Tunda na yi masa alkawari kuma babba ne a gare ni. A karatu ya zo arazan na yi magana kan cewa a Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara mafi yawan duk abubuwan da yake yi, ko kila ma na ce duka, ban sani na ce duka ko mafi yawa, Allahu alam, babin ilzami ne. Wata ilzami shine ka ce mutum ya zo da magana sai ka ce ai wannan maganar taka tana nufin kaza kenan, ko da shi mai maganan bai nufi haka ba. To yana ilzamin malaman musulunci ne cewa ai maganan suna nufin kaza. To ya bani misali guda ɗaya a jiya wanda yake gaskiya ba ilzami ba ne. Amma ina so mu gane wani abu, wato ta'addanci ne sosai safir wannan maganan, ta'addanci ne, itida ne a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam safir. Wato komin raunin musulmi, matukan musulmi ne, to aka faɗi wannan maganan bai kamata yi wannan tunanin ba, komin raunin shi. An tsaya ko yaya, tunda na yi masa alkawari kuma babba ne a gare ni. A karatu ya zo arazan na yi magana kan cewa a Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara mafi yawan duk abubuwan da yake yi, ko kila ma na ce duka, ban sani na ce duka ko mafi yawa, Allahu alam, babin ilzami ne. Wata ilzami shine ka ce mutum ya zo da magana sai ka ce ai wannan maganar taka tana nufin kaza kenan, ko da shi mai maganan bai nufi haka ba. To yana ilzamin malaman musulunci ne cewa ai maganan suna nufin kaza. To ya bani misali guda ɗaya a jiya wanda yake gaskiya ba ilzami ba ne. Amma ina so mu gane wani abu, wato ta'addanci ne sosai safir wannan maganan, ta'addanci ne, itida ne a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam safir. Wato ba na son maimaita magana, amma dai magana tana da girma ƙwarai da gaske, tana da girma. Tuhuma ne ga Imamu Muslim da Abu Dawud da wasu wanda suka rawaita hadisi, ko tuhuma ga Anas ibn Malikin, Allah ya kara masa yarda, wata magana wanda a ka'ida komin raunin musulmi, komin raunin musulmi, matukan musulmi ne, to aka faɗi wannan maganan bai kamata yi wannan tunanin ba, komin raunin shi. An tsaya ko yaya, tunda na yi masa alkawari kuma babba ne a gare ni. A karatu ya zo arazan na yi magana kan cewa a Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara mafi yawan duk abubuwan da yake yi, ko kila ma na ce duka, ban sani na ce duka ko mafi yawa, Allahu alam, babin ilzami ne. Wata ilzami shine ka ce mutum ya zo da magana sai ka ce ai wannan maganar taka tana nufin kaza kenan, ko da shi mai maganan bai nufi haka ba. To yana ilzamin malaman musulunci ne cewa ai tida ne. Ka'ida komin raunin musulmi, komin raunin musulmi, matukan musulmi ne, to aka faɗi wannan maganan bai kamata yi wannan tunanin ba, komin raunin shi.
Alhamdulillahi bi ni'mati tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, da farko jinjina ga Professor Ibrahim Makari, Allah ya saka da alkhairi. Ba ni na tunasar da shi ba, amma kaga ya ce wani bawan Allah na gaba da shi ya tunasar da shi cewa wannan maganan ba ilzami ba ce. Wannan ita ce da zu maganan da na yi. Saboda haka kuma kuskuren da shi Professor Makari ya faɗawa ciki shine rashin sauraron kalamun Abdul Jabbar. Ba za ka yi hukunci akan abu ba sai ka ji shi 100%.
Sha sa faɗin Ubangiji da zo na faɗa, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kuma babban dalili na shi Professor Makari ya tabbatar mana cewa bai taba sauraron Abdul Jabbar na minti 2 ba. Kaga hukuncin a kayayi da kuma wasu da suke gaya masa maganan da ba haka ba makusantansa. Wanda wannan abu guda biyu ya yi amfani. Amma bai taba sauraron kaset din Abdul Jabbar ba, sannan kuma bai taba haɗuwa da waɗanda suka yi mukabalan nan da waɗanda suka yi bibiyi Abdul Jabbar nan maganganu na minti ko 5 ba. Amma kaga cikin minti kaɗan wani bawan Allah ya tunasar da shi, ya ce fa gashi gashi gashi. Yanzu da ya zauna ya ce wa ya ba zai iya ya maimaita maganan ba. Ya ce ba zai iya ya maimaita maganan ba. Kaga saboda girman nauyin magana. Ya ce ta'addanci ne. Ya ce ta'addanci ne. Kuma ya ce komi raunin musulmi, ya ce bai kamata a ɗaura masa wannan ba, balle su Imamu Muslim da su Imamu Bukhari da Tirmidhi da su da sauransu da ire-irensu. Ya ce da kuma a ce su Anas. To ƙarshe ma fa shi professor abin da bai sani ba, shi Abdul Jabbar fa ya cire Anas ɗan Maliku daga cikin suhuba ma gaba ɗaya. Gaba ɗaya ya cire Anas. Ya ce duk duniya in an taru, ya ce ba wanda zai iya ya kawo masa cewa Anas ɗan Maliku sahabi. Saboda haka shi yasa mu kamar yadda da na faɗa, ba mu da wata alaka na kiyayya ga wani bawan Allah. Allah bai ɗaura mana wannan ba. A zuciyarmu mu ji wai muna kin wani ko muna hasa, Allah bai ɗaura mana ba. Alhamdulillah rabbil alamin. Yawa duk abin da wani bawan Allah ya samu, alhamdulillah muna da shi gurgudun kima na rufin asirinmu. Amma abin da nake maimaitawa ko almajirai da muridai, ku sani cewa abin da manzo Allah ya gaya mana, kullukum habba'un, kullukum, kowa. Bace ba ce ban da shayinka ba, ba ce ban da murabbinka ba, ba ce a'a, kullukum habba. Kowa zai iya yayi kuskure, kowaye, kowaye malaminka, kowaye shayinka zai iya yayi kuskure. Wa khairu kullukum khata'un wa khairu khata'un at-tawwab. Kaga yanzu shi yasa na jinjina masa da wannan bawan Allah ya tunasar da shi, gashi ya fito yayi bayani cewa ya janye kalamunsa na ilzami. Shi yasa a karatu na da zo na ce cewa in ilzami ne ya fito ya yi irin wannan magana. Kaga yanzu wancan malami hujjan da ya faɗa masa da ya zo ya ce a nan ya ce ba zai iya maimaitawa ba. Saboda nauyin magana, saboda ana magana ne akan aljanabi tahira, ana magana ne akan sayyidul wujudi, kamilul insan. Saboda haka yanzu kai da dazu kake zagi na ko kake cin mutunci na da sauransu, to yanzu me za ka yi? Me za ka yi? Yanzu gashi nan ya janye maganansa. Kuma ka'idan da Imam Malik ya faɗa, ɗan uwa musulmi su zauna a kansa, kullum kullun kullun yukhazu wa yuraddu illa sahib. Kowaye a duniya in yayi magana za a iya a karɓa, za a iya a miyar masa. Kowaye. Iya abin da za ka yi, ka yi insafi, kar ka yi wa mutum kazafi, kar ka yi mutum yayi magana za a iya a karɓa, za a iya a miyar masa. Kowaye. Iya abin da za ka yi, ka yi insafi, kar ka yi wa mutum kazafi, kar ka yi wannan abin dan kiyayya ko dan gaba ko dan hasada da shi. A'a, kawai ka dubi Allah. Shi yasa ni ba na daga cikin tsoron zargin mai zargi ko wani abu, ni ba na cikin wannan. Kuma wannan bai sa a ce ina da wani kiyayya ko gaba da professor ba. Kafin in yi wa professor raddi, na yi wa sarkin Kano, na yi wa Alhaji Ibrahim, na yi wa wannan bawan Allah wanda yake shi Sheikh Haris. Ba wani abu a tsakaninmu da kowa, iya dai abin da mu a fahimtar da kowa ya shine shugaban halitta. Idan aka saki hanya akan shugaban halitta, to za mu iya mu takawa kowa ya birki. Kuma abin da ya sa na fito na yi maganar nan, ni na bibiyi Abdul Jabbar from A to Z.
Kuma na bibiyi wayanda suka bi wannan abu. Saboda haka Abdul Jabbar ba wanda zai iya mai hankali da zai bashi uzuri ya ce a'a ilzami ne, babu wannan magana. Saboda haka daga ƙarshe dai na ji daɗin yanzu da na gamu da maganan Professor Makari da ya ce ya janye maganan nan. Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi. Haka abin da muke masa kyakkyawan zato, dama abin da muke masa fatan kenan. Shi bawan Allah ne, mutumin kirki ne, masoyin manzon Allah ne, mai kiyaye janabin manzon Allah ne. To a ce kuma wannan maganan ya fita, kuma abin da ya sa ni ban bashi uzuri ba, ba karo na farko ba ya taba faɗa irin wannan magana, aka nisar da shi, yanzu kuma ya sake maimaitawa.
Wallahi kwanta
Saboda haka idan muka tafi haka, kaga abu ba zai yiwu ba. Dole mu fito mu gaya wa mutane gaskiya.
tare kake?
Wa qulil haqqu min rabbikum man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Kana tare ne?
Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun.
Wawa ne, wawa ne. Ka san
Saboda haka yan uwa musulmi, wanda da zo ya ji haushin cewa maganan da muka yi wa
ko ba nan za a iya samun matsala
Professor bai ji daɗi ba, ya yi haƙuri.
ya sa bango
Ba ma nufin kowa da cin mutunci. Da kuma da ka zage ni ko ka ci mutunci na, yanzu wani hukunci za ka yi?
daga shi za a samu matsala. Kamar da kwanta ina ɗan neman sauƙi.
Ya sa kar ka yi ta'assubanci, kar ka ɗauka wani malami a duniya baya kuskure, kar ka ɗauki wannan ba ɗabi'a ba ce ta kirki.
Sai na kwanta haka.
Ni kuma ɗabi'an da na ɗauka a tare da Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai shi ne gaskiya duk inda yake. Saboda haka mu almajirin Sheikh Abul Fatai ne. Sannan kuma akwai kalman da Sheikh Ibrahim ya faɗa, baitin Allah ya sa ya zo mu. Alinu liyafu liman yafu Muhammadu. To Allah, baitin ya ɓace mun, bai zo ba. Ya ce alinun dai kamar makamanci haka ne. Liman yakfu Muhammadan, ni mai taushin kai ne, ni mai saukin kai ne. Liman yakfu Muhammadan, ga wanda duk yake bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce fa kai, ya ce ni ina da taurin kai, ni ina da taurin kai. In ka ce za ka jawo ni zuwa ga son zuciya, Shehu Ibrahim ya ce a'a, a nan fa ni ba za ka same ni cikin sauƙi ba. Alinun, amma ni za ka same ni mai saukin kai ne. Mai saukin kai ne. Liman yakfu Muhammadan, ga wanda yake bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce za ka same ni ni mai saukin kai ne. Amma idan ka ce za ka jawo ni zuwa ga son zuciya, to Shehu Ibrahim ya ce wannan ba za a samu a tare da ni ba. To saboda haka yan uwa, a taƙaice wannan shine takaitaccen bayani, ba nesa ba za mu yi ba. Ba ma nufin kowa da cin mutunci, ba ma nufin kowa da zagi kowaye, kuma kowa ya san a akidar mu ko haɗuwar mu da shi shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk lokacin da mutum ya ɗauko hanyar da ba shi ba, to wannan mu kuma ba ma tare da wannan. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Muna godiya Makari da aka faɗakar da shi kuma ya gane halin da yake ciki, ya fito ya janye. Wannan shine dama. Allah ya saka da alkhairi. Cikin magana da na faɗa, in akwai abin da ya taɓa zuciyarsa, to Allah ya ba shi haƙuri. Almajiransa gaba.
Assalamu alaikum. Manyan mutane su kenan, malamin Sheikh Balarabe Isa, Khalifan Qadiriyya na jihar Bauchi, Farfesa Safiyullahi, da ɗan uwa ko Galadima ne, limamin wannan masallaci, wato Masjid Taqwa, Dr. Kitawa, sannan ga dai Imam Junai Gafara. Ya su Malam Haji kan garki da sauran yan uwa almajirai ga sunan wanda ya su Malam Haji kan garki da sauran yan uwa almajirai ga sunan wanda kowa ya kamata kama sunansa. Amma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mai gabatarwa ya ce wai uban ruhi na wannan zama, to ni wakilinsa ne. Shehi ne ubanmu na ruhi, ubanmu na jiki. Allah ya ja mana kwanansa. Saboda haka da shi ne zai zo ya wannan a wajen wannan zama a masa, saboda halin girma da yanayin shekaru da lafiya muke wakiltansa. Saboda haka Allah ya saka da alheri. Sheikh Balarabe Isa ya yi magana akan alaƙar Tijjaniya da Kadiriya. Ai Hassan da Husaini ne. Shehu Tijjani da Sidi Abdulkadir Jilani, ai Hassan da Husaini ne. In ka ɗauko sassalan Shehu Tijjani, in ka zo kan Ishaq, ya ji ga ɗan Ahmad. In ka ɗauko sai za Shehu Tijjani, shi ma zai dawo kan wannan Ahmad ɗin. Ana fuskantar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, can aka nufa. Saboda haka daman tafiyan tare ake yin ta. Ai Allah ya saka wa Shehu mu da alheri, yake cewa ai da kaji an ce wai a haɗa kai, ada an ba yau ba. In ka an ce a haɗa kai, wani ne ya fita. To in dai gaskiya ne ana so haɗin kan na gaskiya, wanda ya fitan nan ne za a masa wasiya ya dawo. Ai da masallacin mu ɗaya ne a garin nan, shi ne masallacin juma'an gari. Duk nan muke tara mu yi sallan juma'a. Ba za ka ji an ce masallacin yan ɗariƙa Ƙadiriya ko yan Tijjaniya ko manoma ko makiyaya ko yan kasuwa ko duk ba wannan. Masallaci ɗaya ne, shi ne wanda yake kuma fadan Sarkin Bauchi. Kowa na ake zuwa sallan juma'a, kuma kowa da ɗan uwansa. Mu muna haka shehi shehi har wajen zama ke a cikin masallacin. Wajen zaman sa ne, kowa san nan wajen zaman shehi ne, kowa baya zama shehi zai zo ya zauna a wajen. Ba da sai shehi ya zo ya zauna. Kai wani tarihin da ake bamu ma, hatta Qur'anin da ake rabawa a masallacin na saukan da ake yi tare da kakanmu ake yi, Alhaji Usman, ba magana shehi fa, kakanmu Alhaji Usman. Su ne masu haɗawa, bayan an gama su ne masu haɗa Qur'ani, an daddawa da Qur'ani, su ne suke haɗawa, masu suke su haɗa. Saboda haka abu ne tafiya ne iri ɗaya, dama a haɗe ake a tafiya ɗaya. Saboda haka mun gode wa Allah, wannan ci gaba aka samu cewa yanda Sheikh Ibrahim Isa ya faɗa, lallai zuwan su Dr. lokacin aji Dr. amma yanzu Farfesa Safiyullahi da ɗan wanda Dr. Mujtaba, gaskiya sun ƙara haɓaka irin wannan tafiya. Allah ya saka mu da alheri. Ba don ganin ido ba, muna magana kwanan nan ma a mota da yan uwa, akwai wani motsin da suka yi wajen yin gina makaranta na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Quran University. Su suka zauna suka fidda yadda za a yi abun, suka yi ta matsawa kai wajen gwamna. Gwamna ya karɓi abun hannu biyu akan za a yi wannan. Saboda haka gaskiya dama abokan aiki ne, abokan tafiya ne. Da haka wannan waje an ƙara samun ci gaba ne. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya taimake wajen tafiyarwa, Allah ya tsaya mana gaba ɗaya albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi maganan da aka zo ana yi maganan sabuwar shekara, daman shi Farfesa ne zai yi magana a kai. To alhamdulillahi, muna gode wa Allah, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya mana jagoranci gaba ɗaya. A mu haɗa kanmu fuskanci Allah subhanahu wataala, shine magani. Allah ne shine fuskantar Allah shine maganin abubuwan gaba ɗaya. Duk lokacin da kaji an samu damuwa ko an samu wato rashin haɗin kai ko rashin jituwa, to ba Allah aka sa a gaba ba, wani abu ne zai zo ya shigo ya kawo wannan. Saboda haka mu haɗa kanmu mu fuskanci Allah gaba ɗaya, a yi ta aikin saboda Allah subhanahu wataala. Sha Allah kullum muna cikin nasara saboda Allah yana tare da mu subhanahu wataala, matukan muna tare da shi. Inna Allah ma'ana, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana.
Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka wa kowa da alheri. Suka ta wajen wannan taro ya tafi.